Nijar ta yanke alakar ta da ƙasar Ukraine a yanzu haka saboda waɗansu manyan matsaloli da ta hango a dangane da tafi da al'amuran ƙasar Ukraine ɗin da take a cikin ƙasar Mali. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Nijar ta yanke shawarar yanke alaƙar ta tsakaninta da ƙasar ta Ukraine a dangane da tafi da abubuwa na yau da kullum, wanda kamar yadda take yi da sauran ƙasashe, wanda yanzu haka ita ta yanke alaƙar ta da ƙasar ta Ukraine. Ƙasar Nijar dai ba wannan ne karo na fari da ta fara yanke alaƙoƙinta tare da waɗansu manyan ƙasashe ba, a ciki har da ƙasar Faransa da kuma ƙasar nan ta Benin, wanda kuma yanzu haka abin ya kai ga ƙasar Ukraine. Lalle ƙasar Nijar tun da ka bayan hawan General Abdulrahman Tchiani suka fara ɗaukar matakin kariya da sauran ƙasashe waɗanda suke ganin cewa za su addaba masu, takura masu, su hana su rawar gaban hantsi. A daidai wannan lokaci dai ƙasar Ukraine ba wai ta yi wa ƙasar Mali a ba wai ta yi wa ƙasar Nijar laifi ba ne, ƙasar Mali ta yi wa laifi, amma ita kuma ƙasar Nijar ta ga ba za ta iya yarda da abin da ƙasar Ukraine ɗin take neman aiwatarwa a cikin ƙasar ta Mali ba. A daidai wannan lokaci shi sa ta ɗau matakin kariya tsakaninta da ƙasar ta Ukraine. An tabbatar da cewa ƙasar Ukraine ita ce ƙasa wacce take ɗaukar nauyin waɗansu 'yan ta'adda suna zuwa suna ta'addanci a cikin ƙasar ta Mali, wanda har ma ake ganin cewa tana taimakawa wannan babbar ƙungiya da suke yaƙi da ƙasar ta Mali, ma'ana dai Azawad, wanda take taimaka masu wajen ɓangaren tafi da ta'addanci a cikin ƙasar, wanda kuma hakan ya sha bamban da yanayin yadda ake so a ga ƙasar ta Ukraine ta kasance, wanda aka ce tana so ta shigo da kanta ne ƙasashen Afirka, sai dai ta ga babu hali yadda ƙasar Rasha ta mamaye ƙasashen Afirka. Ita kuma ƙasar Rasha ba wai munafukar ƙasa bace, ba da irin wannan lamarin take zuwa ba, tana zuwa ne domin ta amfana da ƙasar ku, ita ma kuma ta taimake ku ta ɓangaren da kuka gaza. Amma ita ƙasar Ukraine tana haɗa rigima ne tsakanin 'yan ta'addar ƙasar da take da ta'addanci da kuma ita ma ta ƙara ba su tallafi don su yaƙi ƙasar. Wannan ya sha bamban da yanayin yadda ake so ƙasar Ukraine ɗin ta kasance a yau, sai dai ita kuma ta zaɓi wannan layi. A don haka gwamnatin ƙasar Nijar ta ga ya kamata ta yanke alaƙa ta gaggawa tsakaninta da ƙasar ta Ukraine. Wataƙila wannan jan kunne zai sa ta fahimci cewa ƙasashen Afirka suna da haɗin kai wanda ba za ta shigo ta haɗa su rigima ta fita ba, ita ma ta ji da rigimar da take gabanta. Wannan sabon yaƙi take nema ta haifarwa da ƙasar Mali a yanzu haka. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ƙasar ta Ukraine da kuma ƙasar Nijar da ta yanke alaƙa da ƙasar ta Ukraine. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.